To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji a koda yaushe, kuma a filin wasa kuke jin mu, kamar a kowane lokaci muna ɗauko muku yara wayanda suke da zaƙa a filin wasa. Jebi jebi muna sawo muku su kuna jin mu da shi. Wato kamar a baya dai za ku ji a to wannan yaron gwani ne a ɓangaren kudu, wato Shagon Habu Cingan. So da yawa za ku ji a dambansa in ya fito yana takawa, kuma yaro ne yake da ɗan jajircewa, baya jin tsoron wani mutum duk girmansa, wanda in za su yi wasa a filin wasa. Kuma gashi yanzu za mu ɗan tattauna da shi, amma kowa dai ya san shi da Shagon Abu Cingan. Amma kafin in ce komai, yaya sunanka na gaskiya? Ka gaya mutane sunanka na gaskiya da kuma yadda aka ka samu Shagon Abu Cingan.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Da yan uwana Hausawa da kowa da kowa, ina kowa da kowa maraba.
Na'am.
Sunana gaskiya da aka fi sani na Shagon Abucin Gam.
Na'am, Shagon Abucin Gam.
Asalin sunana Mustapha Muhammad.
Mustapha Muhammad. An haife ka a wace unguwa?
An haife ni a abin nan, a kasuwar shanu.
A kasuwar shanu, wato Kaduna kenan?
A Maiduguri.
A Maiduguri.
Eh.
Dan Maiduguri ne kai?
Dan Maiduguri ne.
To, a ina ka fara yin wasan dambe?
A gaskiya a Ogere na fara wasan dambe.
A Ogere.
Sai da na je Lagos. A Ogere na fara wasan dambe. Da na fara wasan dambe a Ogere, sai na dawo na biyu dai gaskiya, sai na zo na tare a Abuja. A gidan Bambarewa, Idris Bambarewa. A gidan ina ɗan yi har Allah ma ya ɗaɗɗauka ni.
To, ya aka yi aka raɗa ma suna Shagon Habu Cingan?
Gaskiya wannan wanda ya naɗa min suna, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, ya mara su. Sunan shi Goje Baban Ayya. Wani dan wani kugiyan.
Na san shi na Ogere.
Shine wanda ya samu sunan nan. Ina zuwa Ogere ina dan mai wasu kasuwanci haka. Sai ya ga ni kuma na ga aiki ake yi ta mazantaka. Sai na ga ni ma fa ina da ƙoƙarin yin wannan abin fa.
Kana da zuciya.
Ina da zuciya kuma na dan sa a raina. Sai ni kuma na je na ce to bari in je in dan gwada. Sai na je damban farko na, ina zuwa sai na buge. Ina bugewa sai abin ya shiga a raina. Sai na ce to tunda ina da ƙoƙarin da ma har zan buge, to wata rana ni ma zan dan yi ƙoƙari. Sai shine gojin sai ya samu wannan fa Shagon Abucin Gam ne. Kawai shine daidai da wanda ya kamata a yi da shi.
To misali a lokacin da ya sama wannan sunan, kai ka taba ganin shagon ka taba ganin Habu Cingan ɗin da idan ka, ko kuma dai kawai sunan da ya ɗora ma?
Gaskiya na taba ganin Abucin Gam, muna ma tare da shi a lokacin a Ogira. A matsayin yana mai gida na lokacin ina ɗan bola. To yana mai gida na shine. To shi sai na ga yana dambe. Sai na ga yayi wani rashin lafiya. Shine sai na ga yan uwa sun danguje shi, sai ni kuma ni da tunda ina da dama ina dan kasuwanci na, sai na zo na ɗan taimaka, Allah ya taimaka ya samu lafiya. Yana samun lafiya na ce to ni fa gaskiya wannan harkar da kake yi shi nake so ni ma na ya za a yi ni ma in shiga.
Na dambe.
Sai ya ce to shikenan ka shirya mu je. Na ce to shikenan. Ina shiryawa muna zuwa ya fara haɗa mu da dambe. Sai na yi dambe, ina yin dambe da washe garin shi ke mitin ta haɗo mu. Sai aka ce to wannan fa Abucin Gan shi ne mai gidansa. Na ce to na amince.
Shikenan ka raɗa sunan Shagon Abucin. To mun ga cewa idan ka so kana yin dambe ga sa'anninka misali wanda za mu ce kuna kamar tsayi ɗaya da su, kuna mun ga ka fi sha'awar ka duk girman mutum ka zaɓo shi ku yi dambe da shi, me yasa haka?
Wallahi wannan kuma sanni na in ne wasu in na kama su ba sa bani dambe. To a dalilin ba sa bani damben nan sai in je in kama manyan su. Manyan su ni kuma ina ganin ko za a buge ni zan ɗan yi ƙoƙari. To shine in naje na kama, sai kuma ɗaya daga cikin yaran wasu kuma sai su zuciya su kama ni. Wasu kuma ba za su kama ni ba, haka za mu yi dambe da su, sai kuma ni ma Allah ya bani nasara.
Gaskiya ne.
Akan wannan.
To Shagon Abucin Gan, wasu suna cewa shekarar ka 12, 13, 14, 15, ya ainihin abin yake?
To ni dai gaskiya shekaru na ni dai a gani na dai yanda na sani. A banni dai a misali shekara 23.
23. Kaya 23 a yanzu?
Gaskiya ina tunanin in ma ban fi ba.
Eh, gaskiya ne. To Shagon Abucin Gan, yanzu misali a damba meye burin ka kake so ka zama?
Gaskiya suna dai muke nema.
Eh, gaskiya ne.
Amma ni ma suna nake so da nema in samu in taimakawa iyayena da kannena da sauran dai al'umma. Gaba ɗaya wanda dai ƙarfin shi bai kai ba, nema in dai na ga na fi shi ƙarfi sai in taimaka mai.
Eh, ka samu ɗaukaka sosai yanda supporter wannan ɗinka za su dinga ganin ka ko da yaushe kuma kana kyautata musu. Ko ba haka ba? To yanzu a dambe mun ga cewa kafin dambe da ɓangaren Jamus baka kama gwarma da me yasa?
Wannan kuma Abokanan damba ne babu. In dai ina da abokanan damba, ba inda nake tsoro. Ni ba inda nake tsoro, ko ina in dai ta kama ni zan yi ta. Faɗuwa ɗaya ce, ni ma zan faɗi, ni ma zan buge. Shi yasa ni gaba ɗaya gurmadodin yanzu ba ni da abokanan damba, amma ni can dama arewatawa ni ban damu da su ba, na fi dukan gurmadodi. Amma to sai na ga na zo na tarar da inda arewatawan sun fi gurmadodin yawa, kuma masu dan rashin kunya sun damfi yawa, shine na ce to bari nema in fara da kankansu arewatawa.
Gaskiya ne. To Shago Abucin Ga, me fatan ka ga iya musamman iyayen gidanku Kudawa?
Gaskiya fata kawai a mana addu'a, mun gode wa Allah. Allah ka sa haka shine mafi alheri. Allah ya ba mu abin da muke nema, Allah ya ba mu abin da za mu taimaka wa iyayenmu, taimaka wa kannanmu, mu rafa wa junanmu asiri.
Gaskiya ne. To masu sauraron mu dai, kamar yadda kuke ji na, wato da yaron nan mai ƙwazo, mai ƙoƙari, wanda akan harkar dambe duk wanda ya kamo baya jin shakkar wasa da shi, wato Shagon Habu Cingan. Kamar yadda kuke kallo yau gashi mun tattauna da shi, kuma masu saurare kun ji burin shi, kuma kun ji abin da yake niyya a dambe insha Allah. Kuma ya ce baya so, baya jin tsoron kowa, idan ya kama a dambe zai yi dambe da shi. Saboda haka kamar iyayen gidansa musamman Kudawa, ya ce a taya shi da addu'a akan wannan harkar wasa da yake. To Shagon Abucin Gan, misali mun ga cewa akwai kwanakin baya daga ɓangaren kudu akwai kamar iyayen gida supporter na kudu sun siyo wani daga ɓangare na kudu, daga ɓangare na arewa sun kashi kudu. To yanzu idan aka ce wani yana sha'awar ya siye ka daga ɓangaren kudu ka koma Jamus, kana da wannan ra'ayin?
Gaskiya ba ni da wannan ra'ayin, dan saboda ni ba ni na sa a raina ba. Shi wancan wanda aka siya shi ya sa a ransa, shi ya sa ya siyo. Amma ni dai gaskiya a kuɗin nan sai dai in bar damba ko kuma in mutu. Balle ma ba na fatan Akan in bar kudu sai dai in mutu.
Akan ka bar kudu?
Amma balle ma ni ba na fatan in kai ga hakan. Ina samun abin da zan samu. In Allah ya yarda zan bar sana'ar nan in koma ga sana'ar da ya wuce wanda ya wuce wannan mafi alheri.
To shikenan, masu saurare, kamar yadda kuke ji, ga ni ga Abucin Gan mun tattauna. Ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mun, Allah ya da wata ran za ku ƙara jin mu insha Allah.
Za mu ba da speaker mai martaba Ibrahim Ado Bayero zai yi bayani. Mai martaba Ibrahim Ado Bayero zai yi bayani, zai yi bayani.
Ko mutuwa zaka wannan hannu da hannu zan ba ba zan ba ka da wanda ya ci hannu da hannu ba za a baka ba cike ne ba kana so ba ka cike ba ka da me wannan siwa ba ka da ruwa da mutane da
Ƙara lafiya.